Ku danna subscribe gami da ƙararrawar sanarwa domin ta haka ne kurum za ku ke samun abin da muke ɗorawa da ɗumi su. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci a cikin taskar taku wacce aka fi sani da taskar al'umma, wacce aka ƙirƙire ta domin ku, ku al'umma. A yau kuma za ku ji wata sabuwa, kamar yadda 'yan Hausa ke cewa wai Allah ɗaya gari bambam. A ƙasar Malawi ne dai aka samu wata mata ta aure ɗanta na cikinta da ta haifa. Ko menene dalilinta? Ku biyo mu don jin cikakken labarin daga nan taskar al'umma. To, wata mata ta auri ɗan cikinta, menene dalilinta? Ba wani abu ta bayar a bisa hujja ba, kamar yadda kuke gani jaridar ƙasar Malawi Express ta rawaito wannan jawabi. Wannan mata dai ta ce ita fa ta kashe maƙudan kuɗi a kan wannan ɗan nata kafin ya zama mai ilimi, don haka yanzu ne za a ɗebi ribar abin da aka shuka a kansa, wato kuɗin da ta kashe wajen inganta iliminsa a ƙasashen duniya. Kuma a daidai wannan lokaci ne take ganin cewa babu ƙira ba ta ga abin da ya kamata ya ci gawayi ba, don haka ta ce ita da kanta za ta aure ko kuma ta aure wannan ɗanata, domin me bata ga yadda za a yi ta kashe maƙudan kuɗi a kansa a ce kuma dare ɗaya wata matar ta zo ta aure shi, kuma ta kasance tana mulki tana juya shi, kuma ita ce za ta ci moriyar ilimin da na kashe maƙudan kuɗaɗe na samar wa wannan yaro. Don haka shine na yanke hukuncin na aure shi, ni ce uwarsa kuma ni ce matarsa. Kun ga kenan tuna maina babu yadda za a yi wata ta shigo daga waje sannan ta ribaci ko kuma ta juya min ɗa, sannan kuma ta samu dukkan wasu abu da yaron ya mallaka a matsayin gado ko da bayan rasuwarsa. Don haka shi sa matar ta yanke wannan hukunci. To fa, kun ji masu sauraro, lallai wannan kam shi ne abin da ake Allah ɗaya gari bamban, kuma kowane allazi da nashi amanu. Abincin wani kuma tabbas guban wani ne. 'Yan Hausa sun yi ƙoƙari wajen tabbatar da irin waɗannan karin magana. Don haka yanzu dai za mu so mu ji ta cewa daga bakin ku, ku masu sauraron mu, don jin menene naku shawarwarin ko kuma abin da za ku faɗa akan haka.